Tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Ghana. Falillahi alhamdu, muna ma Allah godiya da ya sake nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Lahadi. Kamar yadda muka saba kawo muku shiri mai kayatarwar gaske wanda ake mata suna Rayuwa. Rayuwa kuwa da mai rai ake yi. Kan haka kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 na dare agogon Ghana muke kawo muku wanga shiri, ƙarfe 9 na dare agogon Nigeria muke kuma kawo muku wanga shiri. Gabanin mu ce wani abu, kamar da muka saba yi tare da ku, za mu shiga zauren Allah neman biyan bukatunmu. A waye gari in kuwa kana cikin halin rayuwa, wajibi ne, kamar da maluma suka saba faɗi mana, wai addu'a takobi ne na mumini. Haka man ka kwan babu, kana bukatan addu'a. Kan haka mu shiga zauren Allah. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Godiya na musamman muke da Ubangiji domin kuwa mun ga cewa ya rufa mana asiri. Muna fata, muna kyautata zato ya kara rufa mana asiri duniya da lahira. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Waɗanda ke cikin rahama Allah cikinsu, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda kuma ke cikin sanani, Allah ya tausaya musu. A waye gari mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ita. Ya Allah, mun yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A waye gari masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Marasa lafiya cikinmu kuma, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Ya Allah, mun yi tawassuli da Annabi Muhammad. Mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda kuma ba su da aure, Allah ya musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda kuma ke kan hanya madaidaiciya, Allah ka kara barinsu. Ya Allah, kai ne Allah. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takaddan zama, ilimi, dukkan alhairi da suka je neman, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda kuma ba su da sana'a, Allah ka yi musu dalili. Masu sayar da sayarwa, Allah ka waye musu. Waɗanda kuma za su sai, Allah ka ba su abin saya. Ya Allah, mazauna gidan haya ko gidan dangi, ya Allah ka yi musu dalili, kowa ya samu gidajen kanshi. Mu ma da ke cikin na kawunanmu, Allah ka yi muna kariya. Daidai wannan lokaci dukkan waɗanda ke kallon mu, kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbata mana da alhairi. Ya Allah, kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa bai. Allah, mu yi imani da dukkan abin da ka saukar mana da shi. Ya Allah, har wa yau a ganin mu cewa ka kiyaye mu, muna fata, muna kyautata zato ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, ciwo, daukakiya, hasada, dukkan kiyayewa. Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Daidai wannan lokaci muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To, godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin, amin. Dama addu'a mutum biyu ke yi, da mai faɗi da kuma masu hamshi. Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo yau abin alfahari, babban yayanmu wanda muke alfahari da ita, bakuwa ne na wannan kasa kuma 'yar gida ce, daga London ne yau muke tare da ita nan. Mu dawo, sa'an nan mu nuna muku babban bakuwanmu na yau. Kan haka za mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar da bai boye muku ba, na nuna muku babban bakonmu yau, babban yayanmu ne wanda muke alfahari da ita, kuma muna masu cewa Allah ya kara kiyaye ta. Ita ce Hajiya Sa'adatu, antin 'yan London, wanda yake za mu ce Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, antin 'yan London gaba daya. Kuma yau a zamanta nan wakiliya ne na Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji waton Abdul waton Kadiri English, Sarkin Hausawan Ankara duka baki daya. Shine wanda yake an waye gari ya nada ta wakiliyan shi na nan Accra, Ghana. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya, ina matukan farin ciki kwarai da gayyata da muka yi miki kuma kika amsa gayyata mu. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Rabbi.
Mun shigar da addu'a, Allah ya ji kan iyaye baki daya.
Amin.
Hidima da kike yi da musulmi da 'yan uwa daga nan gida har London, Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya Rabbi.
Hajiya, yau mun gayyato ki ne da mu tattauna dangane da abin da yake yana faruwa yau.
Haka.
Gabanin haka, malumma na ce muna har wa yau, wai mutum duka abin da za ka yi amfani da shi halin rayuwanka wanda yake constitution ka, doka na musulmi, shine Alkur'ani. Kuma ba abin da Alkur'ani ya bari. Alkur'ani ya kawo mana komi yadda ya kamata mu bi shi.
Haka.
In mun bi ka'idodin Alkur'ani, ba za mu yi da na sani ba.
Sosai kuwa.
Kuma in mun ki bi, za mu yi da na sani. To Allah ya kiyaye mu da na sani.
Amin.
Jama'a, kamar yadda na saba fadi, akwai zance da nake isar da sako kowane lokaci, nikan ce a iya ji domin in an je da karasar da shi a san yadda aka fadi haka ya kamata a fadi. Shine so da yawa suguni yakan iya kama da tutu, a gafarce mu. Biri yakan iya kama kuma da mutum. Saboda haka na ce a iya ji in za je kuma a karas shi yadda aka faɗi shi. Shine wata bauyan Allah ne, an waye gari tana tare da mijinta, sai rabuwa ya zo tsakaninsu. Ta je ta yi aure, mijinta kuma ya je ya aure. Tana tare da sabon mijinta, shi tsohon mijin ga yana fira da ita har ya fidda ita dakin mijinta, har ya fidda ita cikin dakin mijinta da ta auri bayan shi. Sai shi kuma ya komo ya aure ta. Da ya aure ta, a cikin zama bayan shekaru masu yawa, sai mijin ya gaji da zama da ita. Sai ya ce zai kwashe kayan shi ya bar gidan da yake tare da ita, ba gidansu ba ne, zai bar wurin ya sake wuri. Komawan shi wuri she barta. Yanzu sai ta kawo karan mijin cewa ya kwashe kaya ya wuce ya barta. Sai aka kira mijin, shi ce, "A ba zan iya yin auren kuma ba, ba zan iya yin zama ba. Mun zauna shekaru da dama ma ba haihuwa tsakaninmu, kuma ban ga alheri zama da ita ba." Sai aka kira ta aka ce, "Wance, abin da ya gudana, mijinki wai ba zai iya yin auren kuma ba." Sai ta ce, "Haka yau zai cika da ni? Ya manta cewa ina dakin aurena, ina zama da mijina. Shi ne wanda ya rude ni in bar wannan auren saboda in zo ya aure ni mu zauna tare, don mun taba zama. Yau haka zai mini?" Sai aka ce Allah ya kara. To Hajiya, irin haka yana gudana. Abin da muke so mu tunasar da mutane ne, addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, addini kuma ne da yake ya yi tsarin komai. Haramun ne mace ko namiji Ka nemi kasuwanci kan kasuwanci. Me ake nufi nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ko da budurwa ne aka waye gari ka ganta, sai ka samu labari cewa wani ya je ya ga iyayenta zai aure ta. A musulunci dama bai bayar kai ma ka te ba.
Haka.
Da yake nan. Sa'an nan in an waye gari matan da take ta yi aure tana ɗakin mijinta, wani abu dai zo ka san cewa matan ga matan aure ne, har ka je kana fira da ita, kana fidda ita. Wanga mace za a ce shashashen mace ne, haka ma namijin ga kuma za a ce shashashen namiji ne. Hajiya, akalla kin yi aure kina da shekaru fiye ga 30 cikin aurenki. Zamaninku da yau, abubuwa da ke faruwa cikin yanayin aure yana da ban tausayi yau. Hajiya, dan gajeren zance da muka ajiye ya auku ne kuma yana aukuwa. Wani kari zaki muna kan wanga magana?
To, abin da da wuya, wai gurguwa da aure nisa.
Na'am.
Ya za ta yi ta tafi?
Na'am.
Maganan na da ƙarfi.
Na'am.
Amma ta yi wauta. Ta yi wauta sosai. Ka gane? Don tun da ta taba auren shi suka rabu, sai wanga mijin ya aure ta. So su ma sun daɗe tare da shi wannan mijin ko? To me zai zo har ya ce ta rabu? Yana da agenda. Ni ga ra'ayina yana da hidden agenda. Abin da ya sa ni ce haka nan, wato yana kaman, wato ya ce komo mu karkare. Ehe, shi ne wai komo, komo mu karkare abin da muka bari. Ya plan ne, to me, to ni o, bai gyara ba, amma ita ta yi mistake, big mistake. Domin kin aure shi kuka rabu, kika je kika yi aure, da bai kamata ma ki ba shi dama har ya zo ya ce ki fito ba. Ko ka gane?
Hajiya, tana ɗakin mijin fa.
Eh.
Tana ɗakin miji. Kamar yau da yake faruwa, waɗansu matan suna ɗakin mazansu suna fira da wasu maza waje.
A'a, ba daidai ba ne.
Wasu mazan kuma sun tabbatar cewa matan ga matan aure ne, shi suna musu fira na soyayya.
Duk aikin shaidan ne. Amma aikin shaidan ma ke mace, ke za ki ba da wannan dama. Ko ba haka ba? Akwai fira da in fira zai deep, shi ka kauce. Bai kamata ki entertain, how do you say, bai kamata ki ba da dama har wannan namiji ya zo ya yi wanga ba. Wanga ya zama walakanci. Yanzu da ya fita ya batta, ya za ta yi da kuɗin ɗaki? Kuma yanzu za ta koma gidan wancan tsofon sabon miji ko tsofon miji ne?
Kwashi wan.
Ehe. So sai dai sai addu'a. Wai komi dai wai ƙarfi maganin shi Allah. Komi ya zafi wai maganin shi Allah.
Hajiya, ba mu kai wannan wuri ba, domin kuwa wai a ruwan dare ne gama gari yau.
Gari, haka.
Hajiya, abin ga yana ci mana tuwo a kwarya sosai. Mu koma wajen ya mace. Ba daidai ba ne.
Wannan dai
matukan kina ɗakin miji. Yau bai kamata, akwai wani fira bai kamata ki ba da dama ya kai wajen ba.
That's it. Abin da na ce maka kenan. Bai kamata ta leading shi on. Ha, kin gane, ka gane, ta volunteer, ta sa, how do you call it, ta encourage a yi wannan fira har ya kai aka nan ba. No, bai kamata ba. Sam, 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 sam. Ba yi ba ne.
Hajiya, har wa yau irin wanga mace zai yiwu wata rana wani kuma ya ce ya aure ta?
To.
In ya samu labari irin haka.
Akwai, ai maza iri-iri. Ka gane ko? Ai mu duka dan, mutum duka ɗan tara ne. Yes. Akwai wani, I don't know, amma wani namiji, to, wai Turawa wai love is blind. Ko ba haka ba? Wai love is blind. Wani namijin, ai maza maza ne. Cikin 10 ana ya samu ɗaya. Ana ya samu shashasha. Ko ba haka ba?
Na'am.
Cikin 10 kuma ana ya samu na kirki da na banza. Shi yasa in ta yi luck, in ta yi sa'a kenan. Amma yanzu dai, I doubt it. I doubt it. Ta sa, sai ta sa, sai mu yi addu'a.
Sai mu sa addu'a.
Hajiya, mu duba har wa yau ta huskan mace. Bai zama kunya ga iyayenta ba, bai zama kunya ga danginta ba. In wata rana ma ko da haihuwa ya zo mata, bai zama abin kunya da zuriyanta ba?
To, a yau duniyan ba kunya.
Akwai kunya dai ga waɗanda ba su da shi.
Shi nake faɗi, domin abubuwan da za ka yi da ya zama maka, zama zagi ga iyayenka, zagi, zagi, zagi. Wasu ba su kula ba. Ka gane? Wasu akan ga gidan da ka fito ma, baka son a shafa mai dauda, a ce, "Ah, gidan da ta fito ke ga, ai za a aure ma ana zuwa." Wai an na suka ce mai wukwa wari a bisa.
Ana bincike.
Ana bincike. Ana bincike gidan da ta fito. Wani ma gidan da ya fito kawai ma ya qualify. Da an kira sunan gidan kawai, a gidan aure ne.
Hajiya, kin jawo mu wani fanni kuma. A waye gari za ka ga yaro na son yariya, iyaye suna cewa ban so, ban so, ban so. Shi ka ga yaro ya kuke ya ce, "A'a, ni shi nake so."
Nake so.
Watakila iyayen nan suna da labari wani tarihin banza ga wanga zuriya suke gudu. Sai ka ga yaro na kiyawa. Wani shawara za ki ba matasa?
To, biyu ne. Ka gani, soyayya yana da ƙarfi. Wani na nan haka ne, amma mu duka ai muna. Da dan je aure, babana bai so. On air, I not going into details. Bai so ba ko kadan. Akwai inda ya ce, ni ma na kuke na ce nan nake so. Amma na zauna for 53 years.
Wow.
Mutuwa ya zo ya raba mu.
53 years in marriage.
Yeah, 53 good years in marriage. Shekara 53.
Da uku.
Na yi aure 1970.
Wow.
Yeah, May 17, 1970.
Lokacin an haifi Aziz Sarkin Dinki kuwa?
Ban faɗi. Na yi aure shekara tukun aka haife shi.
Wow.
An haife Aziz 71. Ni na yi aure 1970. Aure na ma ya girme shi. Yeah. Ka gani ko?
Wow. Wow.
Wallahi, to mutuwa ne ya zo raba mu.
Wow.
A few months.
So akan yi dace.
Akan yi dace wani bi. Wani bi kuma in ka je bai yi ba ce ya yi babana ko an gaya mini. Ma duka, ka gane. Wani bi yana work. Su ce ba.
Mu duba Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a doki mace a ba namiji aure, in kuwa ba soyayya, wannan aure a dakatar da shi.
Madalla.
A dakatar da wannan aure. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, in iyaye suka duba, suka yi da wannan yariya magana cewa mu ke son ki aure wane, ko da ba soyayya, a yi zama, soyayya ya yi zo kamar yadda aka yi da iyayenmu da.
Da kenan.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
In kin zauna, za ki samu albarkan iyaye, wanda auren kuma zai te nisa, kuma a samu yaya masu albarka.
Haka ne.
Yana happy both side. Ko ba haka nan ba?
Haka ne fa, gaskiya.
Amma har wa yau, Hajiya, da wuya yau yariya mace tana cikin aure yau, har namiji na kawo irin zancen ga, ba ta kwabe shi. Saboda me? Me yake so ya gwada miki? Tana kawo zance cewa namiji na kawo miki zance fita, ko yana jan hankalinki saboda barinki aure. In ke na ƙwarai ma ne, kin gaya da wani babba ko ki gaya da mijinki.
Madalla.
Saboda ya fita hanyanki.
Wannan dai baki son zuciya.
Kuma kin ga abin da ke kawo dukan ga shine mobile phone ga. It's easy to connect.
Easy to connect. Duniya yau, duniya ya yamutse.
Hajiya, har wa yau, with experience in marriage, kin zauna London akalla over 30 years.
Oh, na zauna London 49 years.
49 years in London. Hajiya, kin ga na baki, kin ga na fari. Yau muna na baki.
Ina 24 na je London.
Kina da 24 years kika je London. Wow. So Hajiya, har wa yau, wani experience za ki share da mu kan irin abubuwa da ke faruwa zamanin ga?
To, yanzu dai gaskiya ne, ni da kaina da na zo wani zuwa da na yi, da na ga life garin ga, ba easy ba ne. Ba easy ba ne. Me da ka ci? Abin ruwan dare ne gama gari. Ruwan dare ne gama gari.
Like I said to you, sai dai addu'a. Komi wai yayi zafi, maganin shi Allah. Amma abin da ya gaskiya yanzu dai yana da ban tsoro, yana da ban tsoro sosai, yana da ban tsoro, yana da ban tsoro.
Hajiya, mun duba ta huskan mace kadan, bari mu duba ta huskan namiji. In kuwa kana da tsoron Allah cikin zuciyanka, kai namiji, kana da imani cikin zuciyanka, bincike ya nuna cewa mata suna da yawa ya fi maza. In da raba ma, kowane namiji zai samu fiye ga mace bakwai. Kuma mata yau suna ko'ina.
Tana ko.
Me dai sa yau in ba fasikin namiji ba, me dai sa idonka ke kan matan wani? Alhalin maluma na ce mana kama tudinu tudana, abin da za ka yi da wani an yi maka.
Oh yes.
In kuwa ka te ka nemi matan wani, kai ma wata rana ka ajiye mata an nemi.
Yes.
Shin ba ka wanga tunani? Ba ka tunanin cewa akwai kiyama? Ba ka tunanin cewa nan duniya za ka fara lalacewa har ka koma ga kabari, ga azaban kabari na jiranka? Namiji wai baka ga kowa ba shi dai matan aure.
Akwai wasu mazan haka nan ba su da kunya. Ba su da kunya, ba su da sinkaya, ba su da tunani, ba su da kunya ne. Namiji da kaga yawan garuka bai da kunya, bai da daraja.
Fasikin namiji.
Bai da kuma mutunci kansa. Yana da mutunci, matan wani a'a, har dai ka san matan wani, ko ma baka san mijinta ba, amma dai ka san tana da aure, she me zai sa ka je wannan mata kake so? Wai me zai sa wannan? Why? Ka gane? Amma to, like I said, duniyan kenan, batun mobile phone, batun wace siya duka, balle yanzu yaranmu na musulman ma sun fi annan ma siya.
Jan ido.
Both side, mazan matan sun fi ma annan, sun fi annan tsiya, sun fi annan ma annanci. Sai dai Allah ya gyara.
Wasu kuma sukan samu daurin baya na abuyoyi. Ta huskan maza zai wuya a samu fasikin namiji irin haka a ce abokan su mara mishi baya.
Eh, ai abuyoyin ba ka gani yau abuyoyi abuya abuya ne, amma duk abuyoyin da yawa a taru a lallace. Ita a taru a lallace, a santi ya ce Konongo, kayan Konongo, kayan Konongo, shi bai ɗauka, shi bai azawa, kuma bai bari wani kuma ya aza. To ba aka ba? Eh, Konongo kaya wansu yawa.
Hajiya, so dewa abuyoyi kuma sukan ba abuyoyi shawaran banza. Yi kaza ba komai ba ne. So dewa in ka bi abuyan banza, kamar yau wanda ta aikata wanga abu mutumiyan banza ne. In kuwa tana da abuya, ta encourage abuyanta ta ce wanga ba komai ba ne.
Haka nan. Akwai jiya na duba wani program kan Facebook, ya kai wai ya samu wai matan shi ta umman shi ta ishe shi wai ya yi aure, shi sa shi kai mata, ya ce zai gwada ma kamar ya samu mata. Ta sa wa short riga haka, guntu short, ta kawo gashi, ta riƙa mobile phone kamar yadda ka gwada. Sai ta je da abuya, suka te tare da shi ɗan, suka je, a mama aka gaisuwa, kin ce mata da aka ja ka iske ta tana da kan sakwara, umman na da kan sakwaran doya. Shi suka yi gaisuwa, shi ta zauna tana ta mobile phone, tana ta, shi matan na daka sakwara, sarkuwan tubi tana ta dakan sakwara. Sai abuyan da suka zo tare, shi ta je ta karɓi turmi ta bari ya hannun matan, wai ta daka, ta tanye ta, ta ce ba shi, ta ce a mama kawo yi. Ita wanga kuwa da aka kawo ta tana zaune ta cross leg.
Oga kenan.
Eh, sai ya kira uwar, ta kira shi, kai matan da aka aura kenan, duba ta, duba abuyanta da ta zo. She maidin shi ya sake, she maidin yaro ya sake. Eh, ban duba duka na abin gaba ƙarshe ba na kashi. She maidin ya sake, shi kenan. To ban sin na ga yanzu hankalin shi ya juya kan abuyan da ta kai. Ita ta je ta yi kamar ita ta fito gida, ita wanga kuwa tana batun mobile phone, tana kan phone. Inda auren bai yi ba kenan, ba aure ta ba.
Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yau abin da ya zaunar da mu, in yanzu ka zo ka ji cewa wata yariya ne, yariyar musulma, tana ɗakin mijinta, tsofon mijinta ya sa ta bar aure, ya zo ya aure ta, aka waye gari kuma shi ma ya sake ta. Yanzu take faɗi da duniya cewa shi ya rude ta ta bar aure. Yana faruwa. Ina dalili da mace kike ɗakin aure? Saboda Allah, aure ibada ne. Za a waye gari ki yadda wani namiji wai ya fidda ki, alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce haramun ne mace kina ɗakin aure ki ba wani namiji dama ma har yana fira ya kai inda zai fidda ke ma cikin aure. Ya subhanallah. Kai ma dan wana namiji da kasancewa wanga mata ne na matan aure, komai yana da limit. Ta wani hanya za ka so ma har yau ka je kana fidda ita cikin aure, wai kai za ka aure ta? Wai an daɗe ana ruwa kasa na sha. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Yau tare da ni cikin gida 'yar uwanmu ne, Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, Antin London, wanda yake yau a zamanmu nan wakiliya ne na Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Muhammad Kabiru Kadiri English, Sarkin Hausawa na Accra. Duk inda yake, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kar ka rena aikin alkhairi komun ƙanƙantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa gida. Kamar yadda na gaya muku, yau ina tare da yaya wanda take babbar yayanmu ne, muna alfahari da ita, Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, antin 'yan London da ke zaman su a London, 'yan Ghana da ke zaman su a London, kuma ita ce wakiliyan Hausawan Ankara daga nan Accra zuwa London. Sarki mai martaba Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Kabiru Kadir English, shine wanda ya nada ta ranar da aka yi bukin Hausa Day. Allah ya saka musu da alheri.
Har wa yau muna zance ne kan macen da samari ko saurayinta ya fidda ita ɗakin aure wai domin su yi aure. Sun yi auren amma ya rabu da ita. Yanzu tana zargin shi cewa bai cika mata alkawali ba. Yau zance mu inda muka je da shi kenan. Hajiya, mu komo har wa yau.
Okay.
Ire-iren macen ga, mahaifina yana ce mini wai in da ka aure mace, ka nemi wane ne uwarta.
Yes.
Haka ma mace in da ta aure namiji, akan bincike wane ne uban shi.
Haka.
Daidai ga halin uban shi, mafi yawancin lokaci daidai ga halin yaron nan. Haka kuma daidai da halin uwarta, so da yawa daidai da halinta. Ya wani shawara za ki gaya mana kan wanga magana?
Gaskiya ne wannan dai, is a fact, ana yi, amma wani bi kuma Yakan kauce.
yakan kauce.
Sai ka ga ma yaron da aka tsammani ba haka ba shi mo kai ka ga ita mo ko ta zauna ta zaman aure fine. Wani kuma da aka auro shi saboda umman shi ko sai ka ga shi ya zo, ta zo ta birkitar da komai, ita ma ta zo ta tsiya. Ka gani, it's two way sides, ko ba haka ba? So da yawa ina happy, amma mafi yawa dai ne gaskiya ne, in aka auro da yawa aka auro su ana zaman lafiya. Ɗaya ɗaya ne kuma sai ka ga sun birkice, sun abubuwa ya birkice.
Hajiya, diya mace, me ke kawo tana ɗakin aure ire-iren haka yana gudana tsakaninta da rayuwanta? Me ke kawo haka?
To, yanzu sai mu ce zamani ne, like you said, zamani ne ya kawo haka, da su social media da su abubuwa, su za mu blame. Don ai da ba wannan abu ba yi da yawa ba, hardly ka ga wani abu haka na aukuwa, ko ba gaskiya ba? Ana zuwa amma ɗaya ɗaya ɗaya, amma yanzu sai dai gyaran Allah. To ko media ne ko menene ko duniyan ne ya muse shi ne ba mu sani ba. Da yawa da yawa da yawa wallahi, balle yaran mu na
waje London kuma ana samu haka?
London, ana samu, ana samu.
So wangan da kai kira ga waɗanda ke son su yi aure, me ya kamata kai kira kansu?
To, sai dai try your luck ne yanzu dai, yanzu ga zaman da ake ga addu'a. Amma kuma an ka duba zaman, ka gani akwai wasu iyayensu suka kai su London, wasu kuma nan aka haife su suna UK, akwai wasu kuma nan aka kwashe su aka kai. To kaga waɗanda ake haifa bayan gari a kawo su London, suna yi su yi tsiya ma har ya fi haifaffun London. Muna da su.
Ko America haka
ne. Annan ne musul su tsiyansu ya fi ma, sai muna kiran su yan born again. Wata abu yana ta ce born again. Suna gani sun zo London su tsiya iri iri.
Bi ma'ana waɗanda yake iyaye sun haife su.
An haife su nan.
Sai aka kawo su London da takarda.
Iyaye suka, madalla. Oh yes. Da iyayen suka samu wurin zama suka kawo, suka zo suka kawo su. Ai sun fi haifaffun tsiya.
Haka America.
Eh, sun fi haifaffun tsiya. Muna da su.
Hajiya, mu duba har wa yau. Wani shawara da ki ba kanninmu mata? Na farko, akwai jan ido cikin wanga abu.
Haka nan ne.
Wance ta yi, ta riƙa mota, ni ma ina son riƙa mota.
Rika mota.
Wance ga inda aure ya zaunar da ita, ni ma ina son ta yi.
Wance
wane kaza ya yi haka, ni ma ina so yi.
Wance ta sa gold.
Zamani ya kai na karya.
Ni ma ina son sa Haka.
zinariyan karya. Don ta sa, ni ma ina so.
Ina sa, ana takara.
Bai kawo haka ba, shi ke kawo ba?
Jan ido ne ke kawo haka. Ba komai ba ne, jan ido. Don mijin da kike tare da shi, kin san bai da wannan ƙarfi. Kin kuma sani daidai ruwa, daidai tsaki. Kin sani, amma ta matsa. To ta matsa bata samu ba, kaga sai ta shiga wani hali da ba na kirki ba. Ka gane?
Kuma irin abu haka, akan samu wasu matan group ne o. Sun san junansu.
Oh yeah.
Waɗanda ke fita bayan mazansu ga, akan samu wance ta san wannan yi, sukan yi shawara inda zamani ya kai, sukan yi fira tsakaninsu.
Oh yeah.
Su ce wanga ma ba komai ba ne wurinsu.
Eh, haka muka ji, muka gani, har wasu ma har lesbian suke yi.
Shi ke kawo haka, dukan nan yana kawo.
Ban san me za su samu ciki Wani amfani ke ciki ba mu sani ba. Sai dai gyaran Allah.
Mu duba wani abu, wani sa'ilin kuma akan ce watakila mijin da take aure akwai wasu halayya da yake tare da shi. Kowane hali yake tare da shi, in dai ma baki son shi ko baki son aure, nemi a kashe auren.
Exactly.
Yanda namiji ke da iko ya kashe aure, haka mace ma ke da iko ta kashe aure. Amma in baki nemi haka ba, aka waye gari sai ke kina dakin aure kina fita bayan mijinki, Hajiya, ya zama babban abu.
Babban musiba. Kuma kamin ki aure shi ma ko kun aure, ai kin san kwatakun shi, kin san karfin shi, kin san abin da zai iya yi da wanda bai iya yi, ko ba haka ba? Kin san karfin shi, kin san abin gan shi, aljihun shi, ko?
Hajiya, mu duba wani abu biyu kuma. Wasu iyayen suna contribute cikin abin ga, ko ba su contribute?
To, kamar wani irin contribution haka suke?
In yariya na gidan aure, watakila masa mata kawo yi kaza, ana so a dora mata nauyin gida kanta. Bai kawo irin haka?
To, ni dai a ra'ayina, wasu mata da yawa su da hard working. In suka je suna aiki, suna feel sun ba komi gida, sun yi su help gida if they are hard working. Yes, ni da na je gidan aure na yi hard working. Ko ka tambayi auntie na, which is your mom, ta gaya maka na yi very hard working. Yeah, kuma na contribute a lot gida don na yi hard working, kuma na cikin hard working har na zo na retire. Yeah.
Hajiya, mu duba wurin fuskan maza. Ko da wani hali namiji ke ciki, in ke ne matan shi kina tare da shi, maimakon a ce kin fita bayan mijinki, ya kamata ki nemi kashe aure.
Haka ne.
Ya fi ki fita bayan shi. Yanzu kike son ki explain cewa ba namiji ba ne, bai ya duba ni. Wasu hujjoji duka da zaki kawo bai kamawa.
Bai kamawa.
Saboda me? Allah ya nuna miki guntun hanya.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma da yawa ba su duban wannan.
In bai ya duba ki, sai ke ma ki duba shi. Ai, it's two way. Ai taimako ne. Da ne ake aure, mazan su je su kawo abin da ya baka, ko abin da ya kawo ya ba shi a dafa a ci. In bai sai miki sutura ba ma kina nan. Amma yanzu zamani ya sake, mata na fita su, akwai mata ma da suka fi mazan su kuɗi yayi, amma suna nan suna zaune, ba ka sani ma matan ta fi shi kuɗi, balle Yarbawa.
Malumma suna ce akwai harijan mace, kamar in ba da namiji ba, in kuma mijinta bai hishe ta ba, yakan sa ta shiga cikin wanga hanya.
Wannan duka sai mu ce aikin shaiɗan ne. Aikin shaiɗan ne, domin hankuri ya fi komi. Hankuri ya fi komi. Da in mijinki bai ishe ki ba, sai ki fita ai. To me, ki fita. Ko ba haka ba? Ki nemi wani excuse. Ki fita. Yeah, that's how I see it. Amma ba ki je kina nan, kina nan. A'a, a'a, wannan ba daidai ba ne.
To Hajiya, ina ga macen da ke cewa ka auro ni ka ajiye, kana yawon biye-biye, ni ma na yi biye-biye. In mace ta faɗi da mijinta haka cikin aure, ya kamata ya yi zama da ita?
A, ba aure. Ba aure. Wannan dai ba aure. Ba aure sam. Mace da za ta faɗi maka wannan, to sai ka yi hankali. Sai ka hankali, ka sa hankali. Ba aure. Sam ba aure. In kuma maybe kuma ko cikin fushi ta faɗi, amma still sai ka bincike ta.
Wasu matan kan iya ce, in ya fita ni ma na fita, in ya yi ni ma na yi. Hajiya, har wa yau daidai ne kuwa?
Ya, ba daidai ba ne, don in yayi ke ma kin yi, ai shi namiji ne. Mata, namiji duk kuma duka an ce matan shi fudu. Sai ke sai za gani, shi ba za gan shi ba, ke duniya dai gama da gani. Ko ba haka ba? Da ke duniya dai cika da ke, amma ba shi ba. Don an ce namiji matan shi fudu ko? Amma ba ce mata kuma Mata kuma ta ajiye maza huɗu ba. Amma namiji ya ajiye mata huɗu, amma ke mace ba ke ki ajiye maza biyu. Wannan maza biyu ba kika ajiye, ai mbusu ne. Ko ba haka, wannan babban bala'i ne. Shi yasa ba daidai ba ne in yayi kin yi, sam ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Hajiya, mutum da yake da matan shi, shi ya gan tana hurda da maza wanda shi bai kama ran shi ba, yana da iko ya ce mata ban so, ya kamata kuwa ta bari?
Yes.
Shi ta ki bari, me ya kamata ya gudana haka?
Wannan kuma ya kawo babban bala'i, babban masifa. In ta ki bari, a sha je gaban manya. Wanda za su yi mata magana, a kira ta gaban su ko ce ga abin da mijinki ya kawo, ko ba haka ba, ga maganar da mijinki ya kawo, sai a kira ta ko wurin yayinta ko in akwai wani babba, sai a sa a yi mata magana, ko ba haka ba.
Namiji na da iko ya san cewa wanga ba abuyan ƙwarai ba ne.
Haka.
Tana abokantaka da matan shi.
Bad influence.
Yana son ya bari su yi nisa da juna, saboda ya gano cewa ba abuyan ƙwarai ba ne. Yana da iko kuma haka?
Yana da iko ƙwarai kuwa, tun da shi ya aure ki, yana da iko kanki. Oh yeah. Yana da iko sosai ƙwarai kuwa, yana da iko.
Gabanin namiji ya aure mace, akwai wasu halayya da ya santa da shi. Yakan iya zaunar da ita ya ce abu kaza, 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 kaza ban so, ya kamata ta bari ko ya kamata ta riƙa wannan abin da ya ce bai so?
Ya kamata ta bari. Don ma ki ma sa'a ya san ki da wannan halayya, amma ya auro ki, to wannan ma ya ci kan wannan ma ya kamata ki bari. Ka gane? Don wani ne ma halayya, ana faɗi ga halinta, ga halinta fa, kaka aure ta. Wani ba ruwan shi, ya aure ki don yana son ki, to ya kamata ki bari.
Saboda mutanen banza masu ire-iren halayyan ga, yakan sa, kamar yadda maluma ke ce mana, wai mutum duka ya kamata ka kyautata zato da dan uwanka. Yakan sa a waye gari sai ka ga wani shi ma a zaman shi, sai ya ga cewa, wanga ma na gan shi ya yabi matan wani, ya mishi wani tunanin banza. Hajiya, shi ya dace haka kuwa?
Bai dace ba. Wannan zato, wai Allah da kanshi ya ce a bar zato. A bar zato.
Hajiya, har wa yau abin da muke son mutane su sani, rayuwa da ake ciki yau da kullum, halin da bai kamata a ce ka shiga ciki ba, bai kamata ka shiga ciki Yau yaran matanmu da yawanci Jan ido, Hajiya, jan ido.
ba. Shiga ciki ba. sosai. Wannan dai.
Hajiya, kan batun jan idon ga, Gashin kanmu ba ɗaya ba ne.
Wallahi. Ya zama ruwan dare.
Kitson kanmu ma ba zai zama ɗaya ba.
Ya zama
Bai kamata a waye gari a ce mace ta shiga cikin wani hali irin haka ba.
ruwan dare
Abin kunya ne ga danginta da ita da kanta.
Kanta.
Amma wasu matan ba su mai da shi wani abin kunya ba. Maimakon ma in ya faru haka, a ba da haƙuri kan shi, a rufe asiri. Amma asirin ma bai rufuwa.
Bai rufuwa. Asirin bai rufuwa. Ta zamani ne ya kawo haka ko?
Mutanen zamanin ko zamanin?
To, yanzu ban san inda duniyan ya nufa ba. Astaghfirullah, ba mu san duniyan inda ya nufa ba, domin yanzu abin ya wuce min sharri ma halaka. Yana da ƙarfi sosai. Yana da ƙarfi sosai.
Jama'a da ke kallon mu daidai wannan lokaci, yau mun gayyato 'yar uwanmu, yayanmu Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, antin 'yan Ghana da suke zaman su a London. Ita kuma ce wakiliyan Sarkin Hausawa Ankara, Alhaji Muhammadu Kabiru Kadiri English, wakiliyan shi na nan Ghana zuwa London. Ita muka kawo yau mu tattauna kan rashin adalci cikin zama aure ga waɗansu mata da maza. A waye gari, me zai sa mace tana ɗakin aure Namiji na bibiyanta da soyayya. Me zai sa ke ma kina dakin aure kina firan soyayya da wani namiji? Komi yana da limit, komi yana da iyaka.
Haka, haka ne.
Bai kamata haka na gudana ba. Wannan abu ya kawo rabuwan aure da dama. Ba kowane namiji zai tolerate wannan ba. Mijinki ya ga wani abu irin haka, ya ce bari, ya kamata ki ji mishi ki bari. Iyaye, in an kawo karan yariya irin haka, ku ajiye yariyar nan, ku yi mata fada. Ku yi mata fada kamar ma ba ku son ta. Wasu iyaye, in diya sun yi laifi cikin aure, in an zo da magana, ko da diyansu ba su da gaskiya, suna goyon ra'ayin diyansu sosai sosai, wannan bai gyara aure. Wasu iyayen, ko da diyansu na da gaskiya, ba su bin bayan yaransu, saboda suna son aure yaransu ya zauna.
Haka ne.
Amma yau me muke gani? Ire-iren wanga abu yana contribute ire-iren shashancin ga da yawa. Saboda in yaro ya shiga aure, in bai da masu kwabo waɗanda za su ce bari ya bari, yi ya yi, especially diya mace, tana cikin hallaka. Za ta doko rashin kunyan gidansu ta kawo cikin wani dangi.
Kwarai kuwa.
Ba kowa, kowa na son mai kyau, sai dai wanda aka waye gari bai samu ba. Kowane uwa tana son danta namiji ya auro diya da za ta dace da shi ita. Haka kowane uba yana son a ce dan shi ya doko na kwarai ya kawo.
Haka ne.
Aka waye gari kina dakin miji, wai kina fira da samari, matan aure na dakin miji, wai tana firan soyayya da wanda yake ba mahallinta ba. It's serious. Hajiya, yi muna karin bayani kamin mu bude phone lines.
To, shi sa yanzu ita matan, ita wanda take ɗakin miji, shi tsofon miji ya fidda ita.
Na.
To, kuma shi ma ya rabu da ita. To, ya yi da gangan ya yi ne ko ni abin da gangan ne ya yi ko?
Eh, sun zauna lokaci mai tsawo ba haifuwa
tsakaninsu.
Ya duba kuma ya ce rayuwan shi ba zai dace da rayuwanta ba, saboda ya gaji da ita cikin zaman da ake.
To, da me ya gani tukun ya je fidda ita gidan sabon miji?
That is where the problem is.
Ai dama sun zauna ba su ba su haifu
haifuwa. Sun taba aure, ba. Rabuwa ya zo.
Sai ta je ta yi aure, ya fidda ita. To, ya garanti kamar yanzu da ta zo son haifu?
Hajiya, wannan ma bai taso ba. Kin ga malumma a cikin karatu, ana ce in ka rabu da matanka, in ta je ta yi aure wani wuri,
In ta fita.
In ta fita.
Tukunna ko?
Da ka iya ka aure ta. Amma ba kan da gangan ba. Ba contract marriage irin haka ba.
Haka ba. Na da gangan shi za na ce maka ya zo ya ce wai ta zo su karkare.
Ta zo su karkare.
Su karkare, abin da ba su karkare ba.
So addini bai yarda da wannan abin nan ba.
Da gangan ne. Da gangan.
So amma yanzu Allah zai kama ta, Allah kuma ya
kama su biyun duka. Ya kama su biyun duka. Ita kuma yariya ne. Ba yariya kankanuwa ba ne. To, then why? Da ya kamata ta yi sinkaya, ta yi tunani sosai tukuna ta bar auren nan. To, sai ta koma gidan tsofon mijin ko sabon mijin ko ta bada hankuri ko ya.
An samu irin haka. Macen aure ne tana dakin mijinta. Daga nan Accra, samari ya fidda ita dakin aure, shi ya aure ta. Ta haifu can, ta zo ta haifu nan kuma. Amma har wa yau bai yadda tana fita ita kadai ba. In da ta wani wuri bai yadda ta ti.
Eh mana.
Hatta sese sese shi ke sese ya kawo mata. Wai tana son ta yi aiki, wai ba ta aiki. Ba yanda ba ta yi da mijin nan ba, wai ba ta aiki.
Ai don in ya ta yi, ya fidda ita gidan miji, yana, ai wai oya suro oya. Ai kaga wai wanzan bai son aska.
Yes.
Wanzan shi bai son aska, amma shi ya yi aski.
Wanzan ka bi da wuka.
Wanzan bai son aska. Shi yasa yana gani ta, shi yasa shi akan ga is right.
Ai sun yi aure. Shi yasa haka nan shikenan, bai trust ta, bai yadda da ita ba. Amma ai suna tare.
Hajiya, mu te kuma rashin yadda cikin aure me ke kawowa?
Bai kawo Yes, bai kawo alheri ai.
failed marriage.
Don yanzu ko bakin titi ma ta ce za ta, gaban ka na faduwa, ba kwanciyar hankali. To ai ba aure ba ne. Aure da ba yadda, ba trust, ba gaskiya ciki, wannan ai ba aure ba ne. Don baka duba ma sai ka zo ka samu heart attack. Don ta fita ga ranka bace, sai kana zato ko ta je ta, a wannan ba aure ba ne. Ba zaman lafiya ai. Ba zaman lafiya ba.
Gwamma ma wani sa'ilin ta huskan ma namiji. Amma mace, miji ki fita dakin aure, ki je gari ma mijinki ba hankalin shi kwance. Ina tunanin kin tai wani wuri, ina tunanin.
To, ka A hanyar da ya bi ya aure ta shi ke kawo haka nan mana.
Hajiya, me ke kawo haka?
Because ya ga kamar she is weak. Ya iya ya fidda ita. Shi yasa haka ne ke gani kuma wani kuma ya iya ya fidda ta hannun shi. Ko ba gani ba, ya kaga shi ya je ya sato matan ne. Matan wani ne ya je sato. Ya convince ta ta bar aure, ta aure shi. Shi yasa yanzu shi da kanshi bai da kwanciyar hankali. Wai tsugune bata kare ba, wai an sai da biri, an sai kare.
Kuma har wa yau Hajiya, wannan auren bai yi albarka ba, saboda ba zaman lafiya tsakaninsu. Kullum tashin hankali ne.
To, aure kuma ba zaman lafiya, ai ba aure ba ne. Aure ba zaman lafiya.
Jama'a, ba za mu iya yi mu kadai ba, za mu ba ku dama kuma ku shigo ciki, amma kar ku yi mamaki wai yau kun ga mun ajiye silver cup daga nan. Eh, haka nan ne. Wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Golden cup da kuka ganin ga, wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. An buga ball ne, kamin ku shigo, an buga ball daga nan Accra, kabilu daban-daban, daban-daban, daban. A jiya an zo karshe tsakanin Mosawa da Kwatakwalawa. Mosawa sun sa Kwatakwalawa 1-1, 5. Kwatakwalawa suka sa 3. Shi aka sa muka samu wanga Golden Cup.
Golden Cup.
Bakwai 2 da ya wuce, an buga ball na kabilu daban-daban, daban-daban daga Kumasi. Mosawa sun gamu da 'yan Songhai, su ma suka sa go 2 na Mosawa, go 1 na 'yan Songhai, kuma aka ba Mosawa Golden Cup. Kaga Dagomba ba ku da cup, Wala ba ku da cup, Kwatakwalu sun lose cup, Songhai ma sun lose cup. Sai shi ku Dagombawa ba ku iya buga ball ba, sai son fada. Ku kiyaye mu don mu da ku mu zauna lafiya. Namban telefon mu ke kai, domin daga Tamale ma an buga irin haka shekara 2 da ya wuce, Mosawa sun ci Dagombawa. Dagomba she awuya, ba ku da players. 055, Mahmud, mu bar mutane su kira 0559030393. Jama'a, kowa ya kira mu ya stick kan maganan nan. Abin da muka fadi yau, na gaya muku babban bakuwan mu Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, antin Ghanaians da ke zaman su a London, kuma wakiliya ne na Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Muhammad Kabiru Kadir English, daga nan Ghana. Kowa ya kira mu ya rage sautin. Assalamu alaikum, Hajiya Kande Jamila.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Sannunku da aikin lada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mahmud, da Allah ku duba mana abin ga, ina complain, ku duba mana.
To.
Ban jinta, ban jinta.
Dama barkanku da warhaka.
Barka ka dai.
Barkanku da warhaka.
Barka ka dai.
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Daman yau topic da kuka kawo ga ba karamin magana ba ne. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Ya kiyaye kowa. Dama batun America ga ma da ya zo, irin bannan matan aure da mazansu da aka yi, wallahi ba kyau. Wallahi tallahi, batun America ga da ya zo na by road ga. Wani ma by road ta fita dakin miji ta kai America da ciki, ko wata 1 ko wata 2, cikin wani kan hanya. Hanyar da ake bi ana mutuwan ga wo. Wata ta bar yara jarirai.
Ta te, ta bar mijinta da yara da ta gudu ta te, yanzu haka ta je tana zaune ita da farka, ciki ya kosa. Ke wani duniya muka zo cikin ga, saboda Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi, iyaye su aje diya su yi musu magana. Kamar daudan duniya mai karewa ne. Ka gani, saboda abin da ku sor kuna kazanta, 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 ka ga na kyau shi. Yau ke mace kin bar miji kin saboda farka, yau farkan nan gaskiya bai trust ki. Samu ya zai trust ki. Wahala kuma za ki yi wurin nan. Karshe ma ba ki sa ba, diyan da za ki haifu gobe a ce diyan nan ma ba naki ba ne. Yasa Allah ya sa su ji su yi aiki da shi, Allah ya shirya. Batun America ga dai, wallahi bai kawo muna alheri ba. Mun gode, Chairman.
Kande Jamila, wanga ba America mai shi yake ba.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye
Zancen ga ba na America ba ne. Na nan Ghana ne da yake ya gudana, ba zancen America nan kenan ba. Wannan Ghana ya gudana. Za ku iya ku kira mu har wa yau, kowa ya kira mu ya rage sautin talabishin shi zuwa kasa. Mahmud, ku duba muna phone lines nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam rahmatullah.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Yi hankuri, sunana Autan Ladanai daga Salaga.
To, bismillah. Abdallah, bismillah, ka rage volume TV ka.
Gaskiya topicin da kuka zo da shi ga topic ne mai razanarwa sosai, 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 mai tada hankali. Amma sometimes kuma mace da ta yi aure, wani namiji je ya fidda ita ɗakin mijin nan, ya kuma aurar da ita. Amma wurin da ni ina ganin kaman kuskuren maluman da sun ka daura wannan aure, tankan aure kan aure kenan. Don tun da wanga auren da ƙarfi da yaji an ka fidda ita ba da son daɗin ran mijin nan ba ne. An ka fite ita. To me zai sa ko maluman da za ku daura auren ba ku bincike me ya sa haka ya faru tukunnan ba? Shi kuka yadda kuka daura wannan auren.
Da yanzu ka ba mu shawara laifi.
kamar maluman nan ku ke da wannan
Yana da kyau maluma za su daura aure su yi ta bincikawa, especially in ta zama bazawara.
Da na so
a yi ta bincike sa'an nan ana daura aure. Da wannan shawara, domin watakila maluman ba su san abin da ya gudana ba.
Samu a ba da tukunan a ci gaba da shi.
ansan nan A yi ta bincike, yana da kyau. 0559030393. Waɗanda ke waje, +233 200 110000. Wanda ya kira mu ya rage sautin TV shi. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Ina Navrongo ne.
Navrongo, bismillah.
Sunana Abdullahi.
Bismillah, Abdullahi.
Sunana Abdullahi. Na ce ma, wallahi maganar da kuke yi na yana min daɗi ƙwarai. Allah ka zo da ajiya ba mu. Batun ball nan da kuka buga nan, Dagombawa tun da sun zama ragwaye ne, ni Bamote ne. Ni Bamote ne, ni na so magani.
To, mun gode ƙwarai, mu doki wani kan line. Jama'a, ku kira ku ba mu shawara game da zantuttuka da muka yi, yana da muhimmanci ƙwarai. Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haji Papa Angola, Allah ya kiyaye ka da kai da Hajiya. Sunana Muhammad, ina kira daga Accra, Nima. Mun ji Dagombawa ba mu ball ba, amma muna da maganin maluru. Maganin maluru ya kama ka, mun baka magani.
To, mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Jama'a, muna zance ne kan abin da ke gudana yau. Kowa ya saurare mu, shi ma ya ba mu nashi. Salamu alaikum.
Sunanka da inda kake kiran mu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Sunana Ahmed, Malam Ahmed daga Bawku.
To bismillah, Malam Ahmed daga Bawku.
Ya hankuri, kuka kare program ba. Muna neman alfarman ku, ku tuna ku roko Allah ku ba mu garin mu, Allah ba da mu zaman lafiya.
Amin summa amin.
Muna jin daɗin program ku, amma to muna daki ne. Ku roko muna Allah, Allah ya ba da mu zaman lafiya.
Amin summa amin.
To Hajiya, Allah saka da alheri. Allah taimaka muku.
Amin. Za ku iya ku kira mu har wa yau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya, ni ne Aminu, ina kira daga Kete Krachi.
To bismillah.
Ina gaida Alhaji Papa.
Na'am, muna amsawa.
Hello.
Na'am, muna amsawa Aminu, ka kai magana, ka rage TV kan nan.
Na ji daɗin maganan Hajiya Sada.
Na'am.
Wannan mauludin da muke yin ga wallahi yana.
Aminu, ku rage rediyon TV ku.
Hello.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Salamu alaikum. Jama'a, wanda ya kira mu ya low television shi kasa, kar ya so ya ji kanshi kan TV. Ba mu samun amfanin abin da muke so mu samu wurin. Kun saurare mu yanda ya kamata. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Papa, ina gaisuwa.
Na'am, daga ina ake kiran mu?
Ina call daga Salaga ne. Sunana Tijjani.
To bismillah, Tijjani.
Malam Papa, wallahi program kun ga dai, wallahi mun ji daɗi sosai. Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka sosai. Amma a yi kokari a gaya da iyayenmu matan nan, matsalar nan na jikinsu ne. A yi kokari a yi musu magana.
Na'am. Iyaye mata, Hajiya wai a gaya muku, matsalar na fitowa wurin ku. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya sunanka da inda kake kira? Jama'a, wanda ya kira mu duka ya low television shi, ya hankuri.
Ya sunanka da inda kake kira?
Salamu alaikum. Sunanka da inda kake kiran mu? Na'am, har wa yau tare da ni cikin gida 'Yar uwanmu Hajiya Sa'adatu Abdulmumin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Antin Ghanaians da ke zama daga London.
Salamu alaikum.
Wakiliyan sarkin Hausawan Ankara.
Salamu alaikum.
Take tare da mu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam, sannunku da yini o.
Sannu ka dai, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Mustapha daga Alaba.
Daga Kumashi Alaba ko?
Daga Kumashi, haka ne. Wallahi muna jin daɗin labarin da kuke yi kullum.
Na'am.
Wallahi story ga dai babban abin yana da ƙarfi kwarai.
Na'am.
Ni su biyun nan duka ban san wanda zan, Allah ya fata muna alheri ne kawai.
Amin.
I bark wʋsgo, i bark wʋsgo, Wẽnna wogl y yõore, Wẽnna baas y baa neere.
Amin. Amin.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Za ku iya ku kira mu, don Allah kowa ya kira mu ya low voice TV shi. Ya so mu duka mu samu jin daɗi, kuma ku faɗi abin da zai yi muna amfani.
Amma in ka bude TV ka ka saurare shi, ba za mu samu yadda muke so ba. Namban nan ke kan screen. Mutanen Najeriya, duk duniya da ake kallon mu, dama ya bayar, za ka iya ka kira mu. Daga London ana kallon mu, US ana kallon mu, hatta China mutane na kallon shirin ga da muke kawo muku na Rayuwa A Waye Gari. Yau dai mun san 1971 aka haifi wani. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, sunanka?
Sannun ku dai ne.
Sannu ka dai.
Ya harkoki, ya ibada?
Alhamdulillah.
Ina kira daga Bawku ne. Sunana Mubarak Bagobiri.
Na'am.
Program kun ga gaskiya yana da kyau sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Bayan iyayenmu mata kuma malumanmu da kansu su ma suna da nasu cikin wannan lamari.
Na'am.
Allah ya sa su duka su gane.
Amin summa.
Sa'an nan magana na biyu kuma game da batun garinmu Bawku, ku kara mu cikin addu'a, Allah ya zaunar da garinmu lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba dukkan duniya gabaki ɗaya zaman lafiya.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum, ni ma nawa
Amin, alaikum salam. Mun gode kwarai. Har wa yau za ku iya ku kira mu kuma ku tofa albarka zancen ga da kuka ji yau. Shin abin da ke gudana, mata na dakin aure tana fira da samari waje, namiji na so ya fidda ita cikin aure, wai shi ya aure ta, wani ma ya rude ta aka bai aurenta. She ina matsayinki? Me zai kai ka ga mata sun bugu, ka ce kai baka gan wanda za ka nemi ba, shi dai nama alade kuma mai wari? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh.
Na daga Koforidua, sunanka?
Yi hankuri, sunana Aminu Muhammad.
Na'am.
Aure na yi ba, ba ni Ghana, time ina Libya. To sai matana ta bari abokina na zo yana kwana da ita daki na.
Subhanallah.
To ni ban gani ba, ina Libya, amma kanuwa na ta shaida har ta kira namiji. To da ta kira namiji, sai matana ta sallame ni kamar da ta Ashaiman, kuma ba da izini na ba. Na ce kar ta tai, sai ta wuce da izini na. Ta je ta yi bakwai biyu wurin farka daga kasuwa. Da zai ita da kanta ta zo, saka bani hankuri, ni mo na hankura. Ran da da kawo ta da dare bayan lisha, sai ta rika Ghana must go, sai ta rika ta pack kayanta, sai ta wuce. To da ta wuce kwana 3, wata 3, sai ta ce min ba yayaninta suka zo suka ce in kashe aure. Sai na ce azumi na 23, sai na ce musu Allah ya kona bakin su. Saboda me? Mace ta fita daki na wata 3, sai ka ce in kashe aure. Fine. Yanzu wani halayya ta san da shi namiji, sannan ta ce a kashe aure? Ma'ana tana daki na duka tana farka da shi, ko ba haka ba? Shi yasa magana na duka kenan. Na gode. Assalamu alaikum.
Allah ya baka hakuri. Kuma a waye gari namiji, in dai ka gane mace tana sa wasu halayya, kamin ta ce ban son ka, tana ce ban so, she ka ce ki. Ban son kan nan da za ta faɗi maka, gwamma ta ce ban son, kai ka kara kin nan, kai ka so ta. Kuma in kana zaune da mace dakin aure, in kana zaune mace dakin aure, in ka ga wani iye-iyen da ke nunawa cewa ba ta son ka, ka sallame ta ka futa. Sannan abokin kan nan kuma abokin banza ne. Allah ya kama shi, abin da ya yi maka nan, kama tudinu ne tudana. Allah kuma ya sa shi ma a yi mishi fiye ga haka nan. Kuma nan duniya zai gamu da azaban Allah, ya gamu da azaban Allah kuma lahira. Allah wadan irin wanga aboki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chairman.
Kande.
Yi hankuri, wani ya bani sakon baka. Wai ba.
Ban son sakon, ban son sakon.
Wai shi da matan shi suna gida. She matan ta sallame shi wai za ta Najeriya. Ashe suna da sun yi gin daga kasuwa. Ta je ta je farka daga kasuwan Garba. Wato ta sallame shi wai za ta Najeriya.
Sai ta shiga wurin farka kwana 3, kwana 4, sai ta zo, sai aka call shi daga kasuwa aka ba shi labari. Wanda ya kwance kwance ya ce, sai ya kama ta gaske ta da farkan. Sai kanin shi ya kama farka yana duka. Yanzu sai yana kuka, wai yana son matar shi, me yasa kanin shi ke bugun farkan nan? Shi ne yake tambaya kamar wanga ya yi da matan nan kuma. Amma tambaye ka. Na gode, salamu alaikum.
Mun gode. A wanga mace ba macen zama ba ne, amma wai so hana ganin laifi. Yana son ta fiye ga yanda take son shi, yasa kaga kaman yana gani. Wasu mazan ko sun ga datti irin haka, still sun ce suna son abinsu. Allah ya kiyaye mu da wanga. Sa'annan kuma har wa yau, mace ba ki da iko ki ce da mijinki za ni unguwa kaza, she ki bar wannan unguwa ko ki te wannan unguwa ki wuce wani unguwa. Na mace ba ki da iko ki fita ba da izinin mijinki ba. Mace na neman abu biyu wurin namiji. Kina neman izini na fita zuwa ko ina wajen mijinki. In lokaci kuma ya kai, sa'an nan ki sallami mijinki ki te. Namiji bai neman izini wajen mace. Abin da namiji ke nema ne ya shaida da matan shi za ni wuri kaza, amma mace ba ta ba namiji izini. Salamu alaikum, mu je Kumasi. Sunanka da inda kake kiran mu? Na'am.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Salamu alaikum.
Sunanka?
Ya hankuri, ina kira kuma sunana Musa.
To, bismillah Musa, ka rage TV ka kadan.
Mun gode ma Allah da irin wanga topic da kuke muna. Wanga dai problem da ya faɗo mana cikin gari. Ina ga maluma ya kamata ku tashi ku tsaya. Ku yi magana kan shi saboda abun da ke ci mana tuwo a kwarya. Muna ganin shi cikin zangonninmu ba mu yi magana. Amma yanda kuka kawo topic ga kuna yin shi, kai saura kan TV kawai. Ina ji ya kamata malumman hutuba ne, wani program ne a dai. Sannan kuma mutanen da ke unguwa in sun san mutum, abin da ya kamata a guji mutum. Macen da ke yi ya kamata community nan su tattaru a ba mai shi baya. A kuma ya kai lokacin da za a yi name and shame. In an san mai yin wanga abu aka fara, an kira sunanka. A kamar a guje ka cikin ma society. Na ga ya rage wasu abubuwa. Dan kaman ya zo ya zama kaman wani normal ne cikin community mu. Da mutum na yi ma sai ka ce, "Ai, wani kaza ma ya yi, me aka faɗi, wani kaza ma ya yi, me aka faɗi." It is about time mu ɗauke shi serious. Ina ga Papa, topic ne da ka kawo shi, in fact, it's a very good topic da bai kamata mu ɗauke just a TV program ai ya wuce ba. Ni ma contribution naka dan ke da na faɗi.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. A kowa ya kira mu ya low television shi saboda mu samu ji da kowa yadda ya kamata. Muna da dama har wa yau mu doki jama'a, kamar da na faɗi, mata, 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 aljannanku na ƙarƙashin aurenku, bi ma'ana mazanku. Mace kina saran fita baki neman izini wajen mijinki, in lokaci ya kai kuma ki yi sallama, kina zama ba matan ƙwarai ba. Kar ki ce ki fita da izininki, especially ki ce za ki Togo, ki je ki bullo Nigeria. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina magana daga Kumasi.
Na'am.
Abinda mai gida ke faɗin nan, Papa, wallahi na ji daɗi sosai. Ni Hausan na ban jin shi da kyau, amma ina ji guda guda ne. Abu guda ne, magana ka faɗi ni zama nan ga ya happen ne. Ya happen sosai a kasu ya happen ne, ba mu shi ne. Da farko na ga wata mata na unguwa, matan nan bai min ba. Na ga matan nan ban so. Mata na da ita ban son in ganta da ido.
Wallahi gari bai waye ba, na ga mata na da ita. Har muka zo na ba shi, na yi magana ya kiya, muka haifu biyu. Na yi magana sai ya kiya. Shi na gan yariyar nan da cikin ke aure ya mutu ya ce. Ban kori ta ba, shi kan ce bar aure ya ce. Sai na nau family na wuri aure, na koma na kuma na yi aure sabo. Sabon sai da shigo daki. Gari ya waye, 3 days, kwana 3, na gwada maka ga matan ga ni, na ce na gamu da shi da Allah da Annabi. Ina son zaman lafiya, mu zama lafiya, ban son zan da mata. Wallahi magana na faɗi nan ya bi ya je, magana da faɗi nan ya bi ya je koro nan duka. Shi da matan nan ke tafiya da rana da dare. Ni direba ne, na ta hanyar zo shi da matan nan. Na zo ma da safe ina son ci abinci da hanya. Wallahi ban ganta, ina daki matan nan. Na yi magana sai nan tuni nan na kai magana aure. Wasu kuma muka zo wurin da ya aiki biyu. Sai na zuwa wurin matan na abin na damu na, na ce, "Hey, Aliya, ya hankuri, saboda Allah da Annabi, yaran ga ina son zama mu gida yaran. Ya hankuri." Sai kiya. Sai daga wurin na sai da kan ke je malla da politics. Sai na ce politics ba aiki na ba, ban son politics. Ta ce ban na gan shi na baka bin politics na wuri. Sai zan kan kan mana politics. Ban so. Ta yi hankuri. Sai kiya. Sai na nemi manya ta ba da su gaskiya. Ni kuma gaskiya na yi tafiya da lori na je na mai. Sai na wuce, na ba su abinci na yi komai na wuce, na wuce na mai. Ko nan na mai, sista na ya bani WhatsApp call. Na mata na ta karata ta ya wuce ya kawo shafi ya dace. Ni kuma na zo na nemi manya a ja gida, ina gida wuce so uku. Sai na cale. Uwa na nema na, sai na ce ni ban gani ban san abin da na yi mai ba, ga abin da ke tafiya, na ce ban so. Shi kuma ya tafiya. Shi kuma ban da maganan da zan faɗi. Matan nan mata na ga mu gurin, sai ni na zo mu zama na mu yi magana. Tukuna ya kuma ya kuma ni da ke ban da zama mu yi magana. Abu biyu na baki matan nan na ban politics ban so. Amma ka san ka zo ka bari ka zo ba ka bari kuma oho, ni dai ban da problem. Sai kuma yana zama gidansu shekara 2 ba ce komai ba. Sai ni kuma na yi aure. Family suka tashi, ni ya sa na yi aure, na ce a ni kuma ban zama na ina abin da sa ni na yi aure, shi ne biyu. Ni da yara na ina duban su, kuɗin school su ina ba su kuɗin school. Every 2 weeks ina ba da kuɗin abinci. Shi kuma ya aka gan wurin nan, laifin iyayen mu ko laifin
Mu kayyade saboda mutane wasu kuma su samu su shigo. Mahmud. A kowa ya shigo ciki ya yi muna zance mata ya sara. Matan aure, in mace kina gidan iyayenki, abin da iyayenki da su faɗi miki ya kamata ki bi, ki ji, ki yi aiki da shi. Haka mace kina ɗakin aurenki, abin da mijinki ya ce bai so, bai son ki da abuyan ga ya kamata ki kiyaye, bai son ki da namijin ga ya kamata ki kiyaye, kar ki te wuri kaza ya kamata ki kiyaye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Namiji shi ya ajiye ki.
Ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanki da kike kira? Namiji shi ya aure ki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Namiji shi ya aure ki, wajibi ne ki bi umarnin mijinki. Abin da ya ce bai so, bai son ki da abuya, ki guji wannan abuya. Value abuyan nan bai kai value aurenki ba. In kina son yayanki su yi albarka, ki bi umarnin mijinki. Sai dai ya dora ki hanyar da musulunci bai yarda da shi ba, wannan za ki ce a bai kamata ba.
Amma mijinki don abuya, ki ce kin fi son abuyanki da mijinki, kin zama matan banza kenan mana. Wanda ya ajiye ki, da ki so abuya fiye ga zancen mijinki? Haka ma namiji ya ajiye ki, ya ce bai son ki da wance kaza, bai son ki da wane kaza. So menene kike so in ba girman kai ba da rashin mutunci ba? Wai me yasa abin da mijinki zai ce bai so, shi za ki ce kina so? Aure farilla Allah ne, sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba macen da za ta yi biyayya cikin aure a waye gari ta gaji. Allah zai ba ta kyauta diya masu albarka. Yau ku duba, kowa ka gani kan titi ya yi kyau, ka je ka tambayi mahaifiyan shi irin biyayya da ta yi da mahaifin shi. Wai banza bai rogo. Inda muke yau, yaran matanmu ya kamata ku gane cewa aure ba abin wasa ba ne. Haka maza ma, so da yawa ana yi ne amma ba san abin da auren da kanshi ya kumsa ba. Ba san cewa aure ibada ba ne. In kuwa kun san cewa aure ibada ne, da ba wasanni cikin lamarin aure. Kina da miji, ki je kina bin farka cikin aure? Kana da mata ko baka da mata, ka je kana bin matan aure kan hanyar musulunci, ka kira kanka musulmi. Haka ma akan samu wasu matan suna ɗakin mazansu, su je suna bin anna wajen aiki, suna bin anna. In da magana wai annan sun fi rufa asiri. Wanne ba wanne ne ba? Ku kiyaye, tun lokacin kiyayewa bai kai ba. Kowa ka shuka alhairi, za ka gamu da alhairi tun nan duniya har lahira. Yau ku ire-irenku ya sa wasu ma da ba su yin, aka yi musu zato irin haka. Gaskiya ne, wai suguni ne ya kama da tutu. Har wa yau yana da ban mamaki, me kika taki, me kike nema duniyanki, me kike so? Kin manta kabari, kabari da kike ganin ga kawai bai ishe ki wa'azi ba. Ana mutuwa, babanki ko kakanki ko kakan kakanki ya mutu bai zo ba, ke ma wata rana za a wayi gari, kai ma ko ke ma an wayi gari ba zamaninku ba ne. Yau da muke ban kasan ga, an waye gari ba mu ban kasa. Mu tambaye kakan kakanninmu yau ina suke, kakannin kakanninmu ina suke? Zamaninsu ya wuce, mu ma zamaninmu ke ga, wata rana ba mu ba ne. Wai fa in kana hairan za ka gamu da alhairi, haka fa in kana shairin za ka gamu da shairi. Mu nemi guzurin lahira daga nan duniya mu je da shi lahira. Amma in muka manta muka shagala da neman duniya, na rantse da Allah, kiyamanka ka ban tausayi tun duniya nan. In da ka bibiya, in za ka yi bibiya, namijin da ke bin matan mutane, wallahi bai mutuwa shi a walakance. Haka matan aure kuma da take ma'amala bayan mijinta, ba ta mutuwa shi a walakance. Allah kuma ya tujjara ta cikin rayuwanta. Ba za ta ga rayuwa mai kyau ba, ba za ta ga haske cikin rayuwanta ba. Yau kun sa zato cikin wasu gidaje, especially ku da ake barinku a tai Turai. Wasu na cikin wannan hali, wasu ba su cikin wannan hali. Wasu mazan wai bango ya tsage, kadangare ya shiga ciki. Wai laifin daɗi karewa. Har wa yau mun gayyato 'yar uwanmu, babbar yayanmu, Hajiya Sa'adatu Abdulmumin, antin Ghanaians da ke zaman su London, kuma ita ce magajiya wanda yake wakiliyan Sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Muhammad Kabiru Kadiri English. Duk inda yake, Allah ya saka mishi da alheri da wanga nadi da ya yi da Hajiya ta qualify, super qualify. Sannan kuma har wa yau, kofin ga da kuka gani, wajibi ne mu gode da Mubarak, wanda yake ya kokarta ƙwarai, Bamoshe ne, yana Madina, da kuma dan'uwan shi Abdulaziz daga Madina, shi ma Bamoshe ne. Sannan kuma Bala daga Madina, shi ma Bamoshe ne. Sannan Winga daga Nima, shi ma Bamoshe ne. Dalilin su, su ne organizers side Mosa da suka organize. Puna ba Alhaji Muftahu Body, duk inda kake Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Diya da ni da kai duka muka je park, muka gan Yanda za mu yi duka kofin ga ya zama na Musawa, don Dagombawa ma an cire su tun da safe.
Kai ma ka buga ball wani.
A, na je ne na mara Musawa baya. A, na je mara A, to daga nan dai gabanin mu dasa aya, dangi na marigayi Alhaji Musa ko Malam Musa Abdulkadir da ke Nima, dangin shi da dangin Alhaji Idi Gamel da Kurte family gaba daya suna kiran ku wajen auren diyansu wanda za a yi daga Ashalaboche New Town ranar Juma'a.
Musawa baya.
Za a sa lalle. Wanga aure na 'yan Expensive Star Connection ne. Wanga aure babban buki ne nan daga Accra. Ran Ladi za a daure aure karfe 10 daga Ashalaboche New Town, gidan Alhaji Idi Gamel. Sannan kuma aka waye gari akwai party da za a yi daga East Legon. In baka da invitation kaka zo. A madadin abokan aiki a cikin gida yau, cameraman na Ridwan, Allah ya saka maka da alheri. Producer wanga show shine Mahmud Damfarai, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. General manager mu shi ma Bamoshe ne, duk inda yake GM, Allah ya kiyaye ka. Mai wannan gida Badagombe ne, amma yaron mu ne kuma har wa yau. Duk inda yake da shi da zuriyar shi, Allah ya kiyaye su.
Amin.
A waye gari ma'aikatan wannan gida, Allah ya kara da mu duka albarka. Waɗanda kuma ke kallon Gaskiya TV, Allah ya muku albarka ya kuma kara kiyaye mu duka baki daya. Sarkin dinki Alhaji Abdulaziz, mijin Aisha da ke zamanta a German, daidai wannan lokaci muna ce maka Allah ya saka maka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida mai daki na Hajiya Hafsa Wahid.
Mama na.
Rayuwa abar tsoro,